Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 36. Da a ce ki aka kama gara a kama ni, dama ni ɗan talaka ne. Na san zai taɓa mutunci na, amma ba kamar ke ba. Abu ɗaya kawai nake so ki yi, ki fitar da ni daga nan dan Allah. Na san yanzu hankalin antina yana can ya tashi. Ban san me zan yi ba, ba zan iya yin komai ba. Hajiya Babba ce kawai take taimaka min. Ita kuma na ji tana faɗar wai tana son a juyar da kes ɗin zuwa kisan kai. Hajiya ƙarama kuma ba ta nan. Ami kuma bata saurare ni ba, har mari na ta yi jiya. Take ee ya zaro ido jin an ce za a juyar da kes ɗin zuwa na kisa. Kisan kai fa kika ce, Nana? Me yasa? Me na yi? Me yasa za ta min haka? Baki faɗa mata gaskiya ba? Na faɗa mata. Ni ma ban san abin da yasa za ta yi hakan ba. A waya na ji tana faɗa, ban san da wa take wayar ba, amma dai na ji. Kuma na ji tana cewa wai har abin da ya fi sata ma sai na yi, kuma sai Ammi ta yi kuka da idanta. Ni ban san me yasa Hajiya ta faɗi haka ba. Wa ya haife ki tsakanin Ammi da Hajiya Babba? Ya tambaya, duk da kasancewar bai san sa a fuska ba sai a suna kawai, shi ma a bakin Nana. Ammi, amma Hajiya Babba ta fi so na. Komai nake so tana min, kuma ita ba ta min faɗa, ba ta ƙyamata kamar Ammi. Kenan Hajiya Babba kishiyar baba ki ce? Eh, kuma ita ce surukata saboda ɗanta zan aura. Ya yi shiru yana kallon Nana. Idan har haka ne, me yasa za ta ji daɗin lalacewar Nana? Me yasa ba za ta ji daɗin jihadin da ya ba sai ta nemi juyar da abin? Ammi tana miki faɗa akan zuwa makaranta ko? Ita kuma Hajiya Babba ba ta miki faɗa. Ammi tana miki faɗan kashe kuɗi, Hajiya Babba kuma ba ta yi. Duk abin da ya faɗa sai ta ɗaga masa kai. Sannan tana so na sosai fiye da Ammi. Komai nake so tana min, har lallaɓa ni take na auri Salim ɗanta. Nana, kishiyar uwa ba ta taɓa son ɗa fiye da uwar da ta haife shi. Hajiya Babba ba son ki take ba. Wataƙila tana miki komai ne saboda tana son rayuwarki ta lalace. Kuma tana son ki auri ɗanta ne saboda wata manufarta ta daban. Idan har da gaske tana son ki, ba za ta yi wannan furucin ba. Kuma za ta ji daɗin abin da na yi. Ba wai ta juyar da abin ya zama babba ba. Ya ƙarasa hawa yana sauko masa. San bai ɗauka abin zai zama haka ba. Bai ji nadamar aikata abin da ya aikata ba sai yanzu. Ya jefa kansa da ‘yar uwarsa a matsala bayan duk gargaɗin da ta yi masa. Amma zan fito da kai, zan yi wani abin. Ban san me yasa na aikata ba. Na yi da na sani, duk laifina ne. Nana ta faɗa tana kuka ganin hawa yana zuba a fuskar AA. Ya sa hannu ya share hawayensa yana kallonta. Duk sai ya ji tausayinta ya rufe shi. A abin da ya fuskanta, Nana tana da damuwa. Tana son gata da rayuwar morewa, amma ba a tsara mata rayuwa yadda za ta ji daɗinta ba. Sannan hankalinta da nutsuwarta ba su cika ba kamar sauran 'yan mata sa'anninta. Ga kuma abin da ta aikata jiya. Da a ce ba tare yake da ita ba da ta ji kunya fiye da kima. Sannan idan har zai iya tunawa, ta faɗa masa bata san abin da ya sa hannunta yake mata ƙaiƙayi ba, ga kuma rashin son zuwa makaranta da take, wanda shine ma silar haɗuwarsu, wanda bai san dalilinta na ƙin makarantar ba. Nana ta kalle shi da idanunta da suka gama yin jatun kukan da ta sha jiya. Ki min wani alƙawari. Alƙawarin me? Ta tambaya da ƙyar, saboda kukan da take mutanen da ke gurin sai kallonta suke. Matso da kunnenki. Ta matsa da kunnenta kusa da shi. Ki min alƙawarin ba za ki sake yin fashin makaranta ba, kuma ki min alƙawarin ba za ki sake ɗaukar abin wani ba, ko da kuwa na Ammi ne ko na Hajiya. Kuma ki min alƙawarin ba za ki sake zuwa ɓangaren Hajiya ba, sannan ko me ta baki ba za ki karɓa ba. Sannan duk tsananin ƙaiƙayin da hannunki yake miki karki yadda ki ɗauki abin wani. Idan kin ga zai takura miki kawai ki bar wajen. Kuma za ki yi wa Ammi biyayya a matsayinta na mahaifiyarki. Ki cire cewar Hajiya tana son ki a zuciyarki, ki ajiye shi a gefe. Amma ba na son makaranta ai. Ba za ki iya min wannan ba? Ba za ki iya ɗaukar min alƙawarin ba? Ni da na yi miki wannan abun kuma na shiga wannan halin saboda ke? Kina ji fa suka ce za su juyar da kes ɗin nan zuwa na kisa. Amma ba za ki iya zama yarinyar kirki ba saboda ni? Zan yi, na ɗaukar maka alƙawari, zan yi duk abin da ka ce, kuma ba zan bari su juyar da abin ba. Na san yadda zan yi, zan yi wa Salim magana. Waye Salim? Ɗanta ne, shi ne wanda zan aura. Ɗanta ne? To kar ki sake kula shi, kuma ki samu wata hanyar ba wannan ba. Wataƙila ma da haɗin kansa ake komai. Kar ki sake kula shi, kin ji ko? Nan ma ta ƙara ɗaga mashi kai. Shi kenan, zan nemi wata hanyar, kuma zan cika maka alƙawarin. Na gode. To zan tafi. Kar fa ki karya min alƙawari. Ta gyaɗa kai tana ƙura masa ido. Kamun ta juya ta fara tafiya tana ta saƙi-saƙen hanyar da za ta fita fitar da AA daga wannan halin. Cikin mota ta koma ta shiga, direban ya kama hanyar gida. Ɓangaren Hajiya za ka sauke ni. Ta faɗa ganin sun doshi masarautar gadan-gadan. Falmata. Shigowar Shatima ɗakin ya sa ta fita daga falon Ammin gaba ɗaya.
Sai da ta sako ƙasa da zumar zuwa gadin, sai kuma ta tuna da cewa Juri ta ce ta zo ta yi wa Hajiya gyara. Da sauri ta juya, sai kuma ta aika wa kanta wata tambaya. Anya idan ta fita bata sanar da Ami ba bata yi laifi ba? Hakan yasa ta koma cikin falon, sai dai bata tarar da kowa ba. Har ta zauna, sai kuma ta ji tsoro kar wacce ita ma ta ce bata zo ba. Hakan yasa ta miƙe tsaye ta fice daga ɓangaren gaba ɗaya. Da ɗan tsoro ta shiga ɓangaren Hajiya, dan bata taɓa zuwa gurin ba sai yau. Shi ma tsarinsa kamar na Ammi ne, bambancin na Ammi daga na dama ne, na Hajiyar kuma daga hagu. Tana ɗaga kai sama ta kalli bene, sai ta hango Juri tsaye riƙe da waya tana kallanta. Da haka ta yi saurin cire ƙafa ta hau saman, da risina a gaban Juri tana faɗin, "Ranki ya daɗe, gani." "Oke, biyo ni," ta faɗa tana mata alama da ta biyo ta ɗin, domin ta san ba lalle ne ta ji abin da ta faɗa ba. Falmata ta miƙe tsaye ta bi bayan ta har suka shiga ciki. Wannan ɓangaren ma ya haɗu, ya ji kayan alatu da abubuwan more rayuwa na zamani. Tsarinsa da fentinsa da ƙofarsa irin na Ammi ne, furnitures ne kawai suka bambanta. Tunda Falmata ta shigo falon kanta a ƙasa yake, hakanan ta samu kanta da rashin sakewa kamar yadda ta saba a ɓangaren Ammi. Duk da dai can ɗin ma ba wani sakewa take sosai ba. Bata kalli ko ina ba bayan gabanta, hakan yasa bata kula da su waye a cikin falon ba. Ciki kuwa har da Salim, wanda ke zaune can ƙarshen falon gurin wasu set ɗin kujeru. Ya baje document da kwamfuta a gabansa, da alama wasu abubuwan yake dubawa. Sai dai shi ya lura da ita, idansa na kanta ta shiga kwaridon da zai sada ta da ɗakin Hajiya. Yayin da ita kuma take biye da Juri har suka shiga ɗakin Hajiya. Tana shiga sai ta ji wani iri, dan bata taɓa shiga ɗakin Ammi ba, balle kuma Hajiya da take kamar baƙuwa a gurinta. Daga jikin ƙofa ta tsaya ta rusuna tana gaishe da Hajiyar. "Zo ga tufafi can ki jera min su a wardrobe." Hajiya ta faɗa ba tare da ta amsa gaisuwar da Falmata ta yi mata ba, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Tana fitowa ta haɗu da Nana tana doso ɗakin, da alama shigowa za ta yi. Da sauri ta tare ta tana faɗin, "Dota, zo mu je can ɗakin, nan ana gyara min." Nana bata ce komai ba, sai kawai ta bi bayanta suka nufi ɗaya ɗakin nata. Ta zauna a saman kujera tana kallon Nana fuskarta da murmushi. Nana ta zauna kusa da ita tare da cire mask ɗin fuskarta. Kamun ta kalli Hajiya tana faɗin, "Hajiya, biki yi komai ba?" "Na yi mana Nana, na iyaka ƙoƙari na. Polis ɗin ne suka ce wai sai sun gama bincike." Nana ta kalle ta. A yau duk wata kima da kunyar Hajiya da nauyinta da take ji sai ta neme su ta rasa. Abin da AA ya faɗa mata sai ya riƙa mata yawo a ƙwaƙwalwa. Sannan ta yadda idan har Hajiya tana son ta, za ta yi murna da abin da ya ba wai ta juya da kes ɗin ba. Wanda har yanzu Nana bata san dalilin ta na yin hakan ba. "Hajiya, na ji kina waya. Ban san da wa kike wayar ba, amma na ji abin da kika faɗa. Kina so a juya da kes ɗin Sardauna zuwa kisan kai, kuma kin ce zan yi abin da ya fi sata ma, sannan kin ce Ammi za ta yi kuka." Hajiya ta dafa Nana da sauri. "Ke Nana, ke ce kike faɗin haka? Yaushe na faɗi haka? Ni ɗin? Ni Bilkisu? Ko dai Ammi ce ta kitsa miki wannan maganar?" "Ni babu wanda ya kitsa min. Kuma wallahi idan biki fito da Sardauna ba sai na faɗa mai martaba wannan magana. Kuma wallahi ba zan auri Salim ba." Nana ta faɗa kai tsaye tana hawaye. Gaba ɗaya Hajiya ji ta kamar babu duwawu a jikinta. Sai ta ji ta kamar akan ƙaya take zaune. Sai da ta ɗan gyara zamanta sannan ta samu damar haɗe yawun da ya cika mata baki. "Nana, ni Hajiya Bilki kike faɗa wannan maganar? Ni za ki shirya wa ƙarya? Kin ɓata wayanki. Mai martaba da kowa na gidan nan ya san ba zan miki ƙarya ba. Wallahi Hajiya, idan Sardauna bai fito ba sai na faɗa mai martaba." Ta ƙarasa da kuka sannan ta tashi da sauri ta fice daga ɗakin. "Ni?" Hajiya ta nuna kanta. "Yaushe Nana ta lalace haka har ta iya laɓe? Ko dai wani ya ji ne?" Ta miƙe tsaye wani irin gumi na keto mata ta ko'ina. Falmata ko bata ji abin da Hajiya ta faɗa ba sai da Juri ta sake maimaita mata. Sannan ta tashi ta nufi gurin tilin tufafin da bata san ranar da za ta gama jera su ba, saboda yawan su. Cikin nutsuwa ta fara jera kayan da yawancinsu sababbi ne, waɗanda ba a taɓa saka su ba, sai kuma waɗanda aka saka, amma an goge su an shirya su. Laces ta fara jerawa guri ɗaya, sannan ta shiga jera yadi. Bayan kamar minti 30 Juri ta dawo ɗakin ta miƙa mata wasu ‘yan kunnen yara ƙanana masu kyau da ƙyalli. "Karɓi wannan na baki." Falmata ta girgiza mata kai. "A'a, ki bar shi, na gode." A take Juri ta haɗe fuska. "Karɓi mana, sai ki kulle a ɗan kwalinki don kar ya faɗi." Abin da ya daban tsoro, amma ta karɓa gudun kar ta mata faɗa, ta yi yadda ta umarce ta, wato ta saka a ɗan kwalinta ta kulle, sannan ta mai da ɗan kwalin kanta ta ɗaura, ta ci gaba da abin da take. Sai kusan ƙarfe 10 na safe sannan ta gama jera kayan. Hannunta har ya yi sanyi ga gajiyar tsayuwa da ta yi. Ta koma gefe ta tsaya tana jiran shigowar Juri ko Hajiya ko wani, sannan ta faɗa musu ta gama. Cikin sa'a kuwa Juri ta shigo ɗakin. "Ranki ya daɗe, na gama." "Oke." Juri ta ƙarasa cikin ɗakin. Ta buɗe durowa madubin Hajiya ta ɗauko ta sarƙa ta gwal cikin gidanta ta miƙa a Falmata.
Gashi Hajiya ta ce a baki, ta faɗa da ƙarfi yadda Falmatan za ta ji. Sai ta girgiza mata kai da sauri tana yin baya da hannayenta. A'a, ba zan karɓa ba, faɗa za a min a gida. Oh, Ammi ko? Za ta ce wa ya ce ki karɓa. To ai ba sai kin bari ta gani ba. A ɓoye za ki shiga da shi, idan kin je gida sai ki aje abinki. Ba a maida Hajiya kyauta. Ta girgiza kai tana jin ba ta son karɓa, duk kuwa da bata san muhimmancin sarƙar ba, balle ta san ta zinari ce ko azurfa ko kuma sarƙa ce kawai ta fashion. Dan Allah kar ki sa ni na karɓa dole, wallahi ba zan iya saka ta ba. Ke da Allah ki karɓa, sha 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 kawai. Ina cewa ki karɓa abu kina cewa ba za ki karɓa ba, ‘yar talakawa, dalla karɓa. Juri ta faɗa a tsawace, da sauri Falmata ta kai hannu ta karɓa ta saka a cikin hijabinta. Na gode. Ta juya da sauri ta fice daga ɗakin. Tana tafa gabanta na faɗuwa, kamar wacce ta sato sarƙa haka ta riƙa ɓoyanta a cikin hijabinta har ta fita daga ɓangaren Hajiya. Cikin fargaba da tsoro na rashin dalili ta iso ɓangaren Ammi. Ta danna ƙararrawar ƙofa. Ba ɓata lokaci aka buɗe mata. Ganin Ammi da jakadiya a falon ya sa gabanta faɗuwa, saboda ta fita ba tare da ta faɗa musu ba. Ke daga ina kike? Jakadiya ta jefa mata tambayar tun ma kafin ta ƙaraso cikin falon. Sai ta tsaya nesa da su ta ɗan rusuna ƙasa kamar yadda ta saba. Daga ɓangaren Hajiya ne, ta sa ni na gyara mata kaya ne. Amma babu neman izini zaki tashi ki fita don kin raina mutane? Wa kika tambaya da zaki tafi? Ko gyaran kaya kika zo yi nan? Tunda kike aiki ana an taɓa saki wani aiki ba reno ba? A'a, don Allah ku yi haƙuri, ba zan sake ba. Wallahi kin yi sa'a Shatima bai wuce ba. Da sai kin karɓi hukuncinki. Ki bar masa yara ki je gurin wani aikin don rainin hankali? Jakadiya ce take ta faman faɗa. Ami kotun da ta kalli Falmata sau ɗaya ta ɗauke ido bata sake kallanta ba. Domin hankalinta da tunaninta yana can gurin abin da Nana ta faɗa mata tun jiya. Tun jiya da abin ya soke ta bai barta ba har yau. Sai dai bata iya labarta wa kowa ba, saboda ba labari ne mai daɗi ba. Tunanin abin da zai zame mata mafita kawai take, wanda zuciyarta take raya mata aure ne kaɗai mafitan Nana. Idan aka yi mata aure, wataƙila za ta nutsu kuma za ta yi hankali, tunda za ta koma ƙarƙashin kulawar mijinta ne. Sannan ma ai ba son makaranta take ba, me za ta yi a gidan? Shigowar Juri tare da wata hadima ne ya sa Ami dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Bata ji ƙarar ƙararrawar ƙofar da aka danna ba. Har tashin da jakadiya ta yi ta je gurin ƙofar ta buɗe mata bata sani ba. Har sai da ta iso cikin falon tana miƙa mata gaisuwa. Ami, barka da hutawa. Ta faɗa daga tsayen da take fuska a haɗe. Sannu Juriya. Juri ta miƙa Falmata hannu. Ba ni sarƙar da kika sata. Sai Falmata ta miƙe da sauri tana kallon Juri da mugun mamaki. Ta ji sarai abin da Jurin ta faɗa domin a tsawace ta yi maganar. Ba ni sarƙar da kika sata na ce, ke, caje ta. Juri ta faɗa tana kallon hadimar da suke tare. Falmata kan mutuwa tsaye ta yi, har hadimar ta matso kusa da ita ta ɗaga hijabinta ta karɓi sarƙa. Ga ta kuwa a jikinta, hadimar ta faɗa tana miƙa Juri sarƙar. Ka ji yarinya? Daga ta shiga ta yi Hajiya gyara sarƙa na kan gado ta sace? Ni na ɗauka daga cikin hadiman gidan nan ne ma, shi yasa har na kira ta. Ashe ɓarauniya ce. Ke ni ban ma yarda da ita ba, caje ta ko ina. Falmata na tsaye kamar ice, hadiman nan ta shiga bincikar jikinta. Ta cire mata hijabi, ta kwance mata ɗan kwali. A nan ta lura ta warware kullun da ke jikin ɗan kwalinta, sai ga 'yan kunnen gwal na yara. Wanda hakan ya ba Ammi da jakadiya mamaki, ganin irin 'yan kunnen luma. Wannan ma ai na yara ne, har shi kika sata kenan. Allah to ya shirye ki. Har lokacin Falmata bata iya furta komai ba, mamaki da al'ajabi ya hana ta koda magana, balle ta motsa daga inda take. Wuce mu je ma Hajiya ta ga fuskar ki da kyau, dan kar ta sake saka ki aiki daga yau, ko ɓangaren ta ma kar ki sake shiga. A nan ma Falmata kallon Juri kawai take, tana ganin komai kamar mafarki. Wanda hakan ya ƙara tabbatarwa Ammi cewar ta yi sata da gaske kenan. Riƙota! Juri ta faɗa, sannan ta juya ta nufi ƙofar fita. Hadimar da ke take mata baya ta riƙe hannun Falmata ta jawo ta, babu komai yafi akan ta suka fice zuwa ɓangaren Hajiya. Ammi ta bi su da kallo, jakadiya kan bata ce komai ba. Dama can in dai sabga Juri ce bata shiga saboda rashin kunyata da kuma izza. Gashi kuma Falmata ta tafi ba tare da ta faɗa musu ba. Bayan sun fita Ammi ta miƙe ta shiga ɗakinta tana jin wani iri, tunawa da Nana. Idan har wannan tana da hujjar sata, wataƙila ba zai wuce talauci ba. Nana fa, hawaye ya cika idanta, sai ta sa hannayenta ta rufe fuskarta ta fashe da wani irin kuka da ta manta rabon da ta yi irinsa. Kamar akuya haka hadiman nan ta shigo da Falmata cikin falon Hajiya. Juri ta tsaya daga falon tana kwala Hajiya kira. Hajiya, fito ki ga munafukar. Hajiya da jiki ya gama mutuwa saboda kalaman Nana, ta fito daga ɗakinta zuwa falo. Hayaniyar da Juri ke yi ne yasa hankalin Salim da ya gama shirya zai fita ya dawo falon har ya ƙura Falmata ido. Ita ce yarinyar? Hajiya ta tambaya tana doso inda suke. Salim ma ya nufo gurin ganin Falmata. Sai Sai a lokacin hawa ya fara sakowa Falmata, ta girgiza wa Hajiya kai, sai kuma ta kasa magana. Me ya faru? Salim ya tambaya, daidai lokacin da Rima da Kausar suka doso gurin. Wannan yarinya ce ta saci sarƙa Hajiya. Daga gyara tufafi, ta ɗauke sarƙa Hajiya ta miliyan 3.5. Juri ta faɗa tana nuna masa Falmata. Sarƙa, Salim ya faɗa kafin ya kalli Falmata. Sai ta girgiza masa kai alamar a'a, tana wasu irin hawaye masu ban tausayi. Tas, Juri ta ɗauke ta da mari. Oke, ƙarya zan miki kenan don ubanki? Bata ajiye hannunta ba Salim ya mayar da marin a kuncinta na dama, kamar yadda ta mari Falmata a kuncin dama. Ba za ki barta ta yi magana ba? Ya faɗa wani irin zafin rai na taso masa mara misaltuwa. Daga Juri har yayar Tarima da ƙanwata Kausar, sai da mamaki ya sa su wani irin shock. Balle Hajiya da ke kallon Salim kamar ta ga wani abin tsoro. Kamari jinin sarauta saboda wulaƙantacciyar talaka? Ba a taɓa cin zarafin 'yar sarki ba a gaban ƙasƙantattun mutane sai yau. Ka goyi da bayanta? Ka yarda da ita ka ƙaryata 'yar uwarka? Salim ya kalli Hajiya yana ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa. Hajiya, na san yarinyar nan. Ba za ta iya rubuta abin ma da kika rubuta ba, don haka bana tunanin ta san wani abu da ake cewa gwal. Idan ma ta saci sarƙa ta kai ta ina? Me za ta yi da sarƙar miliyan 3.5? Ina za ta kai ta? Sannan me yasa ma aka kira ta gyaran ɗaki a nan gurin? Ba akwai isassun hadimai masu aiki a nan ɓangaren ba? Oke, kana nufin yanzu laifina ne kenan? A'a Hajiya, laifin Juri ne. Dama tun da na ga shigo yarinya nan zuciyata ta raya min akwai wani abu. Na san akwai wata a ƙasa. Juri za ta iya kitsa komai saboda ba ta da hali. Ba ku san halin da yarinyar nan take ciki ba. Falmata ba za ta yi abin da zai sa a kore ta daga gidan nan ba. Dole ne ki yi bayani. Ya ƙarasa yana kallon Juri, kamin ya riƙe hannun Falmata ya fice da ita daga falon. Hajiya ta bi shi da kallon mamaki. Har da riƙe hannunta? Sannan ya san sunanta? Ta yaya? Ban gane ba. Ya haka wai? Yau ko yau ce? Ta tambaya kamar wacce ta rikice. Daga Kausar har Rima kallonta suke da kuma Hadima da ta riƙo hannun Falmata. Don ba su san abin da take nufi ba, duk kuwa da kasancewar su kansu suna mamakin abin da Salim ɗin yayi. Iya. Napep ɗin da tawo bai sauke ta a ko'ina ba sai bakin gate ɗin gidan Waziri. Sai da ta sallame shi sannan ta buga gate ɗin, aka buɗe mata ta shiga. Ɓangaren uwar gidan ta fara zuwa, wato Hajiya Maryam. Suka gaisa, sannan ta nufo ɓangaren Hajiya Talatu. Tana tafi tana addu'ar Allah ya sa wadda ta je domin ta ɗin tana nan. Cikin sa'a kuwa tana tura ƙofar falon ta shiga, sai ta yi arba da ita a tsakar falon. Ta sa indomi a gaba ta kasa ci, kanta ba ɗan kwali, sai wata doguwar riga da ke jikinta. Ɗaya hannun nata kuma riƙe da wayarta tana latsawa, duk da kasancewar fuskarta tana kallon tibin da ke gabanta ne. Iya bata san lokacin da ta washe haƙwara ba. Masha Allah, sannu dai mai Jidda, Jiddalo farar mace alkyabban mata, farar mace lantarkin gida, kowa ya auri baka kuɗinsa ne bai kai ba. Mai Jidda ta yi murmushi tana ɗan sosa kanta. Iya, yau ke ce a gidan namu? Ni ce fa, tunda ku kun ƙi zuwa ai dole ne mu zo mu kawo gaisuwa. ‘Ya'yan sarakuna jikokin sarki, jinin sarauta, jinin kima da martaba, jinin da baya zuba talaka ya tsallaka, Allah da ya ƙara imani da muhibba. Iya ta ƙarasa tana ɗaga hannu, irin yadda ake wa ‘ya'yan sarakuna. Mai Jidda dai sai murmushin ƙarfin hali take, domin tana cikin damuwa matuƙa. Ba yau Iya ta saba da kirari ba, don Iya akwai halin shishigi da iya yi. In dai ta san kana da alaƙa da sarautar gidan, to ta dinga zuba maka kirari kenan har sai ka gaji. Ina giwar mata? Hajiya mai ɗimbin nerori, mai yi wa talaka da mara uba gata, wacce ba ta ƙyashin badawa. Yanzu nan ta fita, za ta je gidan Hajiya Hansai, daga can kuma za ta wuce masarauta gurin Hajiya Babba. Iya ta dafe kai kamar gaske. Kai, amma da yau na yi baƙar tafiya mai kama da baka, na yi rashin sa'a. Gashi na taso tun daga masarauta saboda kawai na kawo gaisuwa. To ai ta ce za ta je can, idan kin je za ki ganta. Mai Jidda ta faɗa hakan tana miƙewa tsaye ta nufi ɗakin su. Bata daɗe ba ta fito da 5,000 ta miƙa wa Iya. Garin karɓa Iya ta haɗa hada kurwarta ta karɓe. Kai, abu ya yi daidai, abu ya yi kyau. Na taki sa'a, na yi farar tafiya. Ai ba sai na ga Hajiya ba ma, kin biya ni. Allah dai ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin. Mai Jidda ta amsa tana jin kanta na ɗan sarawa kaɗan. Kamin ya koma daidai, har ta zauna ta ci gaba da juya abincin. To ai albarka, ni zan tafi. Sai kuma wani jiƙon, in ji kare da ya zubar da tsamiyar kura. To Iya, a gaida gida. Iya ta miƙe tsaye tsabar farin ciki, ji take kamar ta daga tsalle. Cikin kuɗin ta jimƙe kurwan Mai Jidda, har sai da ta fito sannan ta ciro kurwa daga cikin kuɗin ta ƙulle a jikin zaninta. Ta kama hanyar gida ran ta fes. Kai Iya, kai Iya. Masu saurare, mu nawa ne muke jiran dubin Iya ta cika?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.